الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Juma'a ce da ta daidai da 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 2 ga watan August shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 98 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka sanya wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Karatu ya kai har aya ta 88 a inda muka 89, 189, har an kai aya ta 189 a inda muka fara jin wasu hukunce-hukunce dangane da jinjirin wata da kuma hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da fitowar wata da kuma ainihin faduwar wata, waɗanda suka shafi mu'amala ta yau da kullum da kuma ibadoji kamar aikin hajji da sauransu. Malam zai sake karanta mana ayan nan insha Allah ta'ala, sai mu sake duban matsalolin ɗaya bayan ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da jirajiran wata. Kamar yadda na gaya mana, da yawa daga cikin malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin kawo dalilin da za su fassara wannan tambaya, amma kuma wani abin mamaki shine dukkanin wata riwaya da ta zo ta bayyana sababin saukar wannan aya, masana ilimin riwaya da hadisi sun tabbatar da cewa bata tabbata ba. Don haka a gina hukunci daga jikin ayar, tabbaci haƙiƙa tambaya ce ake wa Annabi, don gashi Allah ya fito ƙarar ya faɗi suna tambayar ka dangane da ainihin wato jirajiran wata, ina hukunce-hukuncen da ke da alaƙa da su. Kulka ce da su hiya mawaqitu linnas. Jinjirin wata da yake bayyana yana bayyana ne don ya faɗi lokuta ko kuma ya ƙa'idanta lokuta na mu'amalolin mutane, abin da ya shafi aure, idda, takaba, alkawari da ciniki da makamantansu. Wal hajj, hakanan jinjirin wata yana bayyana ne don ya nuna lokuta na ainihin aikin hajji. To amma ɓangare na tsakiyar wannan aya, sababin saukar ya tabbata a cikin ingantattun hadisai waɗanda Alimamu Ahmad da Bukhari da Muslim suka fitar, a inda mutanen Madina suke da wata ɗabi'a. Ɗabi'ar kwa ita ce kamar yadda za mu zo mu ji ba da jima wannan ba. Idan mutum ya azama tafiya aikin hajji, to in ya mantuwa in ya dawo ba zai shigo ta cikin ƙofar gida ba, saboda wai yana ganin tun da ya ɗauki harama aikin hajji to bai kamata wani abu ya rufe sama da kanshi ba, don haka sai dai ya tsallako ta katangar gida. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu gyara da cewa walaysal birru bi an ta'tul buyuta min abwabiha min zuhuriha, walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Kuma ku sani da cewa ba shi daga cikin biyayyar Allah ku zo wa gidajenku ta bayan gida, walakinnal birra man ittaqa, sai dai ainihin biyayyar Allah ta tabbata ga wanda ya tsoraci Allah ya bi dokokin Allah. Kamar yadda za mu zo mu ji, ashe abin da kai kake gani biyayyar Allah ne ba lallai ne ya tabbata biyayyar Allah ba. Kenan wannan aya ta mana ishara zuwa ga cewa 'yan adam ba su isa su bauta wa Allah ba sai da abin da Allah ya shar'anta.
Duk wani abu da zaka gani saboda ƙarfin imani ko zafin imani ko zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai sa ka ɗauka cewa kaza addini ne, ba lallai ne ya zama addini ba, sai in Allah ya bayyana wannan abin addini ne. To ta hanyar haka kaɗai za a bi a tsoraci Allah. Allah ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, dan haka ku rinka zuwa gidaje ta ƙofofinsu kuna shigar su. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, lallai in kuka ji tsoron Allah za ku dace da babban rabo. Idan ba a manta ba, mun tattauna waɗannan ainihin wato maganganu waɗanda al-Imam al-Qurtubi ya fara gaya mana cewa yanzu wannan yana nuna idan mutum ya alkawari cewa idan wata ya kama zan baka kaza da ne maka alkawari, to kenan in dai ba shi ne ya sa rana ba da cewar wata ya kama, to hukuncin kamawar wata tana ɗaukar tun daga ranar farko har zuwa rana ta ƙarshe. Amma in shi ne ya ce kaza ga wata, to kuma nan ya ɗaura kanshi. Mun ji wannan tattaunawar. Sannan mun ji cewa iya wannan gaba da Allah yake cewa qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj, ka ce jirajiran wata suna bayyana ne don su bayyana wa mutane lokutan mu'amaloli da kuma lokutan aikin hajji. To shi kenan yanzu duk wani rikici da duk wata shakka dangane da mu'amala ta gushe kenan. Mutane za su iya jingina lissafin su zuwa ga ainihin wato jinjirin wata dangane da cewa ranar kaza ga watan kaza shine ranar da za a ɗaura auren wance, ko kuma wance ta fara takaba daga ranar kaza ga watan kaza, don haka za ta ƙare takaba rana kaza ga watan kaza. Kenan da a ce wata baya bullowa sannan rana ba ta bayyana, waɗannan hukunce-hukuncen babu yadda za a iya kiyaye su. To kuma idan muka dubi waɗannan hukunce-hukunce, suna nuna mana muhimmancin musulmi su san adadin kwanakin wata na musulunci, su kuma san sunayen watanni na musulunci, kuma su koma suna alakanta lissafe-lissafensu da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan a ƙarƙashin wannan muka ƙara tattaunawa dangane da wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci, ita ce mas'alar wato yin jinga ko kuma matsayar yarjejeniyar ka karɓi kuɗin manomi ya karɓi kuɗin wani a bisa cewa zai noma masara a damunar bana har zuwa damunar baɗi. Duk zai iya ainihin zama ya tsara cewa in Allah ya kai mu damunar bana da za ta faɗi ko kuma damunar baɗi da za ta faɗi, ina fatan zan noma masara fara, kuma ina fatan kowane buhu zan ɗura tiya 40, don haka na yanke mata kuɗi ₦10,000. Ya faɗi kuɗin da ake siyar da buhun masara a yanzu. Idan wannan lokaci ya yi da ainihin aka yi alkawari nan da shekara ɗaya ko kuma shekara 2, sai ya ɗauki masararka ya baka. A nan ba za a lura da cewa masara ta ƙara tsada ba. Ko da masara ta ƙara tsada a lokacin, ba za ka yi mishi ciko ba. Kamar yadda kuma da masara za ta zama ta faɗi, to ba za ka yi mishi ciko ba, don yanzu aka ƙulla cinikin, kuma a yanzu da aka ƙulla cinikin an ƙulla ne akan 10,000 10,000 da take. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai gaba, tunda an riga an yi yarjejeniya, to a ƙarƙashin wannan aya abin da yake nuna mana muhimmancin jirajiran wata shine tafiyar lissafin wata ɗin nan ita ce za ta tabbatar da tabbatar ranar kaza ga watan kaza, ranar kaza ga watan kaza. To duk waɗannan malaman fiƙihu sun zauna sun dubi wannan aya kuma sun ainihin cire waɗannan hukunce-hukunce a kai. To sannan sai malamai suka bayyana cewa me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ware ibadar aikin hajji a ciki a nan inda yake cewa qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji? Me yasa Allah ya ware hajji daga cikin rukunan musulunci? Me yasa bai ce qul hiya mawaqitu linnasi was sala ba? Me yasa bai ce was zaka? Me yasa sai ya faɗi hajji? Malamai suka ce abin da ya faru, wannan ya faru ne domin Allah Maɗaukakin sarki ya tunkuɗe wani irin runto da su Larabawa suke yi. Wato idan lokacin aikin hajji ya zo sai daidai da suna da wata kalankuwa tasu ko suna da wani shagali nasu da za su kawai sai su yi runto cikin lissafin, sai su rikita lissafin. To shine malam yake cewa afrada subhanahu alhajja bizikri li'annahu mimma yuhtaju fihi ila ma'rifatil waqti. Anan Allah Maɗaukakin sarki sai ya ware aikin hajji ya ambace ta ita kaɗai daga cikin sauran ibadoji.
Saboda lokacin aikin hajji lokaci ne da ake buƙatar a san yaushe za a fara shi kuma yaushe ne zai ƙare. Wa annahu la yajuzu nasi'a fihi an waqtihi, kuma hajji bai halatta a jinkirta shi daga lokacin shi ba. Bi khilafi ma ra'athu al-arab, sabanin irin yadda Larabawa suke wasa da lissafi. Fa innaha, domin su Larabawa, kanat tahujju bil adad, suna yin aikin hajji ne da adadi kawai. Sai su ce misali duk bayan wata kaza, duk bayan wata kaza. To kun ga aka ce duk bayan wata kaza, wani lokacin lissafin zai iya zuwa ya faɗo daidai da Zulhijja, wata ran zai iya faɗuwa daidai da Zulqa'ida, wata ran zai iya faɗuwa daidai da Almuharram. To Allah Maɗaukakin Sarki da ya so ya ainihin wato ruguza wannan al'ada tasu, a cikin wannan aya sai ware aikin hajji cewa ai jirajiran wata da suke fitowa da bayyana ɗin nan, to ainihin dalili ne da ke tabbatar da cewa lokacin aikin hajji yana da lokacin shi. Sai malam ya ci gaba da cewa wa tubaddilu shuhur, Larabawa sai su rinka sauya ainihin wata. Fa abtala qawlahum wa fi'lahum, sai Allah ya ɓata irin wannan magana tasu da irin waɗannan ayyuka nasu, alama ya ati bayanuhu fi Bara'a insha Allah, da gwargwadon yadda ainihin bayani zai zo a cikin Suratul Bara'a, a inda Allah Maɗaukakin Sarki za mu je na cewa innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Jinkiri da ake yi, a yi runto, a canza wata kaza, a canza wata kaza, a sauya wata kaza, duk wannan ba wani abu ne, ƙari ne a cikin kafircin da ainihin Larabawa suka ƙware a kan shi. Don haka a Musulunci dole ne duk abin da za a yi ya zama an san da lokacin shi na mu'amala, to ibada ma ya zama an san da lokacinta na ibada. A ƙarƙashin haka sai malam yake cewa istadalla Malikun rahimahullah wa Abu Hanifata wa ashabuhuma fi anna al-ihrama bil hajji yasihu fi ghairi ashhur al-hajji bi hadhihi al-aya. To a ƙarƙashin wannan aya da Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sai suka ce, da su da almajiransu, sai suka ce kenan wannan yana nuna ce kenan wato ya halatta mutum ya ɗauki harama aikin hajji ba a cikin watannin aikin hajji ba. Abin da suke so su ce, wato aikin hajji bai da wasu watanni kenan waɗanda cewa lallai ilalla sai a cikinsu ne. Kamar yadda da dama daga cikin malamai abin da suka ce shine watan Shawwal da watan Zulqa'ida da watan Zulhijja, a cikin waɗannan watanni uku ake aikin hajji. Wasu malaman ma in suka zo sai su ce watan Shawwal da ainihin watan Zulqa'ida da kuma kwanaki 13 na watan Zulhijja su kaɗai ne ake aikin hajji. To Imam Malik da Abu Hanifa da almajiran shi abin da suke cewa a nan shine wannan yana nuna kenan inda mutum zai ɗauki harama aikin hajji a cikin wani wata daban, to ainihin aikin hajjin ta yi. Wannan magana ta sha bamban da cewa yin aikin hajji a cikin wani wata daban, ɗaukan harama daban. Misali, yanzu muna cikin Ramadan ne, yanzu sai ka tafi, sai ka je ka tsaya a miƙati, ka ɗauki harama aikin hajji, sai ka je ka shiga Makka, sai ka yi zamanka. Abin da suke cewa kenan ya halatta. Amma kun ga yanzu watan Ramadan ne. Amma su kuma sauran malamai suna cewa a'a, sai har watan gobe yayi, shine sai watan ƙaramar sallah yayi, daga wannan watan ne ya halatta ka iya ainihin shiga harama ta aikin hajji. Sai malam ya ce wa khalafa fi zalika Shafi'i, amma al-Imam Shafi'i ya saba wannan fatawa li qawlihi ta'ala. Dalilin Shafi'i sai ya ce saboda Allah cewa yi alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ta aikin hajji wasu watanni ne waɗanda suke sanannu a ciki ake yi. Alama ya ati, ya ce bayani zai zo dangane da ainihin wannan aya. Wa anna ma'ana hadhihi al-aya, a ƙarƙashin haka sai suka ce kenan anna ba'daha mawaqitu linnas. Ma'ana wannan ayar da muke fassarawa da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wato kenan Imamu Shafi'i yana cewa ana nufin wasu daga cikin watanni ne ya halatta a ɗauki harama aikin hajji. Ina fata an gane. Wa ba'daha mawaqitu lil hajj, ma'ana wasu watanni na mu'amala ne, wasu watanni kuma na ɗaukan harama aikin hajji ne. Wannan ma'anar ita ce ta dace gaskiya a tsaya a kanta, cewar wannan aya ba ta zo ne don ta buɗe cewa kowane wata musulmi ya so zai iya ɗauka harama ta aikin hajji ba. A'a, ba a ɗaukan harama aikin hajji sai a ɗayan waɗannan watanni guda uku, shine daga watan gobe, watan da ake kira watan ƙaramar sallah. Ba fa yin aikin hajji ba, ɗaukar harama shine ka isa miƙati, ka yi wanka, Yi duk ka'idojin da ake yi da sanya ihraminka, ka shiga cikin Makka, sai ka ainihin zauna a cikin haramarka ta aikin hajji, da nufin ka yi tamattu'i ne, da nufin za ka yi kirani ne. To babu watan da ya halatta a yi sai a cikin watan ainihin Shawwal da watan Zulqa'ida da kuma watan ainihin Zulhijja, wato wata na 10 na sallah da watan 11 na watan 10 na lissafin musulunci, da wata na 11 da ainihin wata na 12. Ina fata an gane wannan maganar. Gaskiya saboda Allah ita ce maganar da take daidai. To kuma alhamdulillah, dama mu a Najeriya yana da wahala ma a samu saɓanin haka, sai dai ga waɗanda suka so su samar da saɓanin haka din. Shine idan yanzu mutum ya tafi umara tun a miƙati, abin da ya fi dacewa dama shine ya ɗauki harama umara kawai. Idan ka je kai umara ka, kenan sai ka warware ta. Idan ka warware wannan umarar, to tambayar ita ce, ko idan ka zauna har watannin hajji suka shiga, ba sai ka sake yin umara ba? To kun ji maganar da ake yi. Ma'ana yanzu akwai 'yan Najeriya da yawa da suka tafi umara, ko za su iya tsayawa a yi aikin hajji da su? I, za su iya tsayawa, amma kuma sai sun sake yin wata umara a cikin watannin aikin hajji. Shine maganar da muke ƙoƙarin ta haƙiƙi, don wajibi ne a tsaya a fahimci abin yanzu, ba sai ran da matsalar ta same ka ba. Musamman waɗannan kasusuwa, wani lokaci ana komawa idan alhazai sun taso sai a ce a je a nemi kaset ɗin wane. Lallai ne a tsaya a fahimci abu. Yanzu kana can ƙasar Makka, ka je ka yi umara, to sai kai shawarar za ka zauna har sai an yi aikin hajji. Shin wannan umarar ta Ramadan ta isar maka game da umarar tamattu'i da za ka yi ta aikin hajji? Bata isar maka ba. Lallai ne dukkan umarar da za ka haɗa ta da aikin hajji, to lallai ne sai ta zama ka yi ta ne a cikin watannin aikin hajji. Wannan maganar ita ce maganar da take daidai daga cikin maganganun da malamai suka yi, saboda nassin Alkur'ani yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah ya ce hajjinku da umararku ku cika su ainihin ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan da kuma inda yake cewa wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu. Waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suke ƙarfafar cewa bai halatta a yi umara a cikin watannin da ba na hajji ba, kuma a alakanta wannan umara da ainihin aikin hajji. Saboda haka lallai abin da yake daidai shine ka isa cikin watan Shawwal, to shi kenan sai ka yi umararka. Kuma ita umarar in za ka yi ta, sai ka yi ta da nufin umara ce ta tamattu'i, wato wadda za ka hada da aikin hajjin wannan lokacin. Kenan watannin hajji suna da hukunce-hukunce. Bari in ƙara tsayawa in tantance, tare da cewa za mu zo mu magana akan hajji in Allah ya so. Kamar yadda na ɗauki lokaci muka yi ta bayanai dangane da abin da ya shafi azumi, haka za mu ɗauki lokaci a yi bayanai dangane da aikin hajji. Umara guda ɗaya ake yi ita kuma a cikin watannin aikin hajji. Shine idan ka je kai wannan umara taka ta tamattu'i ko umarar kirani, to ita kuma umarar kirani sharaɗin ta fa shine sai in ka shiga da dabbarka daga ainihin wajen harami. Ko an fahimta? Ma'ana ka sai ragonka ka tafi da shi tun daga nan Najeriya. To idan haka ba za ta yiwu ba, wanda yake akwai kunci a yanzu, to shikenan sai ka yi tamattu'i, shi ya fi sauƙi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa ƙarshen rayuwar shi yana ta ƙarfafan musulmi ne game da muhimmanci da kuma falalar tamattu'i. Hakika an ka je kai karatu cikin littafin Hajjatun Nabi a muƙaddimar shi, zaka ga cewa ma a ƙashin gaskiya saboda Allah yin hajji na ifradi bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshen rayuwar shi da ya zo ya aikin hajji ɗin nan, mala'ika Jibril ya zo ya tabbatar mishi da cewa ka cewa dukkanin sahabbanka waɗanda suka ɗauko kirani, in har ba su taho da dabba daga wajen harami ba, to su rusa niyyarsu ta kirani ta koma ta zama tamattu'i, su yi umara. Waɗanda suka ɗauko ifradi, harama aikin hajji ba tare da umara ba, su kuma su lalata ta, su mai da ita ta zama harama umara.
Idan suka yi umara daga baya, in ya so sai kuma sai su yi aikin hajji, sun mai da shi tamattu'i kenan. Waɗannan bayanan suna da kyau ka je ka same su a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Zai taimaka maka wajen ka gamsu da maganar da nake yi. Saboda wani abu mamaki, har yanzu mukan haɗu da alhazai kusan duk shekara, sai ka ga alhazai musamman daga wasu ɓangarori namu na arewacin Najeriya nan sun ce malamansu sun yi musu fatawa da cewa suna iya yin aikin hajji na ifradi. Na'am, a jimillance in ana karantar da aikin hajji, za a iya kawo cewa daga cikin nau'uka na aikin hajji akwai ifradi, shine ka yi aikin hajji kaɗai ba tare da umara ba. Sannan ka yi kirani, shine ka haɗa aikin umara tare da hajji a cikin niyya ɗaya, ba za ka raba ba. Sannan da kuma tamattu'i, shine ka haɗa aikin hajji da umara a tafiya ɗaya amma ka raba su. To da duk malamin da ya gama maka bayanin haka sai ya ce maka, amma kuma ayoyi na Alkur'ani waɗannan da muka gabatar da kuma waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sun tabbatar da cewa kuma an shafe hukuncin ifradi. Saboda lokacin da Annabi ya ɗibi sahabbai suka je, da aka gama umaran nan, kun ga an rusa waɗanda suka taho gaba ɗaya da nufin ifradi, an rusa su. A cikin wannan tafiyar an rusa duk wanda babu wanda ya ifradi, saboda Annabi ya sanya su sun mai da ita ta zama umara. To amma kuma abin ya zama musu sabon abu, kamar yadda ne ta faɗi a farko-farkon karatuttukan nan a kwanaki cewa addinin Musulunci ya zo ne don ya kawo gyare-gyaren barna da aka yi, ya kuma kawo su sababbin dokoki. To daga ciki an gyara musu wannan. Ba barna ba ce, sai dai al'amari ne ya sauya, lokaci ne ya kai sai ya zama shari'ar ta sauya. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa su daga mai tamattu'i sai mai ainihin kirani. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama kirani ya ɗauka. A lokacin da ya ja hankalinsu akan su yi tamattu'i, saboda ba su koro dabbobi daga wajen harami ba, domin sun taho ne da nufin za su yi ifradi, abin ya kaɗa su ƙwarai da gaske, saboda a jahiliya sun camfa cewa duk wanda ya umara a cikin wata na ainihin wato aikin hajji, kuma ya warware umarar shi daga baya zaman shi tare da iyalan shi lokacin aikin hajji, kuma ya zo ya ɗauki harama aikin hajji, to wani annoba, wani bala'i zai same shi a wannan shekara. Sai Annabi ya kawo musu da wannan tunani. An je an gama ainihin ɗawafi, an gama sa'ayi, ana kan dutsen Marwa wanda shine na bakwai, sai wani dattijo mai suna Surakatu Ibnu Malikin al-Mudlaji, waɗanda su ne dattawa waɗanda su sun shawo jahiliya, su ne suke da irin wannan aƙida ta camfi, in kai tamattu'i to bala'i zai same ka in ka koma gida. Sai ce, Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, a ra'aita umratana hadhihi? Ya manzan Allah, wannan umarar da ka samu muka yi, muka warware daga ifradi, muka mai da shi ya zama tamattu'i, ali'amina hadha am lil abad? Bana ne kadai ko kuwa har abada? Sai manzan Allah ya ritsa yatsun shi haka cikin junansu, ya ce, dakhalatil umratu hakaza fil hajji hakaza ila yawmil qiyama. Ya ce umara ta shiga cikin aikin hajji haka har abada, har zuwa ranar alkiyama. Manzan Allah ya faɗi haka so uku, kuma Jabir ya ce ya ritsa yatsun shi haka, ya ce haka kenan, in ka ga haka an shiga juna kenan, ba rabuwa. Shi yasa ya ku 'yan uwa 'yan Najeriya, bai halatta ka yi ifradi ba, wato ka yi hajji kaɗai, sai dai ka yi hajji tare da ainihin umara a haɗe, shi ake kira kirani. To shi kuma sharaɗin shi shine sai ka koro dabba ka daga wajen Makka. To kuma yanzu koro dabba daga wajen Makka, ina ganin abu ne wanda yake yana da wahala, domin yanzu mutum kaɗai in za ka shigar da shi jirgi, balle rago, sannan ka shiga da rago Jidda da Saudiya da yaya. To amma kun ga a da da yake Annabi zamani ne na za a kora ne a titi kawai a tafi, babu wata biza, ba passport, ba wani abu. Saboda haka in har ba za ka iya koro dabba daga wajen harami ba, to kuma bai halatta ka yi ainihin kirani ba.
Domin kirani shine waccan aya take ishara, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu. Kar ku aske kanku har sai wannan dabba da ka koro ta har sai ta kai inda ya halatta a yanka ta. Inda ya halatta a yanka ta shine Mina. Sanda ya halatta kuma ta kai Mina a yanka ta shine ranar sallah. To kaga tun daga ran da ka shiga harama aikin hajjinka da umararka, bai halatta ka aske kanka ba, bai halatta ka yi komai da ya halatta gare ka ba sai ranar sallah. Kaga ka haɗa umara da aikin hajji kenan. To kenan in kun fahimci bayanin nan nawa, abin da nake ƙoƙarin in faɗi a taƙaice shine ifradi Annabi ya soke shi. Na ce Annabi ya soke shi, ba ni na soke shi ba. Kirani shi kuma Allah da Annabi sun kawo sharaɗin shi cewa sai an koro hadaya daga wajen harami. To Annabi a wannan shekara ya koro hadaya daga wajen harami. Yashi Fatima bata koro hadaya daga wajen harami ba, tana daga cikin waɗanda suka ɗauki harama, sai Annabi ya sa ta cewa ta lalata wannan haramar tata, ta mai da ita ta umara. Don haka da aka isa aikin, da aka isa Makka, ta gama umararta Fatima, Allah ya ƙara mata yarda, sai ta sanya kayanta na gida, sai ta yi ado, ta fesa turare. Mijinta Aliyu, Annabi ya naɗa shi shine ainihin gwamna a ƙasar Yaman. Ya ainihin taho, shi kuma ya ji Annabi zai taho aikin hajji, shi ma sai yo guzurin raƙuma da nashi, ya ƙara yi wa Annabi guzuri, sai ya taho. Yana zuwa sai ya zo ya samu matar shi a lokacin ibadar umara da hajji kenan, wanda bai halatta a shafa turare a yi ado ba. Sai ga Fatima ta caɓa ado. Ke lafiya, wa ya sa kike haka? Sai ta ce amarani abi, babana ne ya umarce ni. To yanzu magana ta ƙare, sai tashi ya tafi wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da na ga Fatima ta yi. Sai ce gaskiya ‘yata ta faɗa, ni na ce mata ta yi. Sai ce amma ana aikin hajji? Sai ce eh. Sai ce bata koro hadaya daga wajen harami ba, shine na sa ta sauya niyyarta, ta mai da ita umara, ta mai da ita tamattu'i. Sai Annabi ya ce to kai kuma Aliyu, da wacce ka taho? Sai ce to ni ina Yaman, sai na zama stranded, sai na rude. To yanzu wace irin harama zan yi? Babu waya, babu telefon, ba intanet, balle in wa Annabi waya. Wanne iri za ka yi in yi irin naka? Ya ce amma sai na gane cewa in na fawwala wa Allah al'amari, na jingina gare ka, ban yi ganganci ba. Sai ce ya Allah, ni na ɗauki irin haramar da annabinka ya ɗauka. Allahu akbar. Fama aminu fi dinihi ka mughamirin. Wanda duk ya amince ya jingina ibada shi ga manzon Allah, baka da matsala, ba za ta wargaje ba. Ya ce to yanzu kai ka ɗauko harama irin tawa kenan? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to amma ka koro hadaya daga wajen harami? Ya ce ƙwarai. Ya ce kai kanka ga guzuri na yo maka raƙumi 100. To sai ya ce to kaga da ni da kai yanzu duk abin da ya halatta gare mu to ba zai ci gaba da halatta gare mu ba har sai ran da muka yanka wannan ainihin hadaya. To don haka kaga kai alhajin Najeriya, idan baka koro hadaya daga wajen harami ba, ba za ka yi kirani ba. To yanzu kenan kun ga daga cikin nau'ukan aikin hajji guda uku, kun ga ya rage saura guda ɗaya kenan. Ifradi, mun ji Annabi ya ce umara ta shiga cikin aikin hajji har abada. Duk wanda zai aikin hajji dole sai ya hada da umara, dole. To kaga ifradi ya tashi. Kirani kuma sai ka koro hadaya daga wajen harami. To kuma koro hadaya daga wajen harami ya ta'azzar, ba a cewa bai yiwa. Idan da ni yanzu kamar ni da makamantanmu da muka san kan yanayin Makka, akwai Larabawan ƙauye waɗanda suke koro hadaya daga wajen harami don su yi business mai kyau. Ragon da za a siya riyal 300, sai su siyan maka 1,000, sai ce ya koro shi daga wajen harami ne, ma'ana ya yo maka kamar yadda Aliyu ya yi. To sai yo maka daga wajen haramin sai ya koro. Don haka in ka je 'yan awaki sai ka ga an ware su gefe guda, sai a ce gashi nan wannan 1,000, wannan kuma sai ka ji an ce 350 ko da 20. In ka ce me bambanci, sai ya ce wannan an koro shi daga wajen harami ne. Don haka kenan yanzu in na so in yi kirani zan iya yi, amma sai in je in sai irin wannan dabbar. To amma me yasa muke kashewa alhazai gwiwar cewa su yi? Saboda na farko, galibi alhazanmu baƙi ne.
Baka da ƙwarewa ina ma 'yan awakin take, ina za ka je kai kaza. Kaga to akwai aiki ko? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, shi kirani ɗin yana da ɗan wahala. Ka duba, idan fa ka shiga harama aikin hajji ka ɗaura zanin nan, to in fa ba da ka je lokaci ya ƙure ba ne, za ka iya wata ɗaya ko kwana 40 da zani a kwankwasonka. To alhazan Najeriya wani kwana 4 ne ake yi da zanin fa, sai ka ga abin yana ta rikicewa. Wani ya manta sai kwanta sai wawwage kafa, sai ka ce, "Alhaji, a ɗan gyara." Sai ce, "Wallahi mun manta." Kwana 4 yana ta nuna wa mutane CNN da talabijin da sauran. Me kake tunanin aka ce wata guda? To kuma kwana 4 nan sai wani ya takura. To saboda haka gaskiya sai muka dubi daga cikin ayyukan aikin hajji, to a nuna wa alhazan Najeriya wanda ya fi sauƙi kuma ya dace da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya so. Shine sai mu ce wa Alhaji, ka ɗauki haramarka ka yi umara. Idan ka gama umara sai ka warware, ka koma kayan gida. In kana tare da matarka, ku je ku samu ɗaki ku yi zaman ku kamar yanzu kuna Najeriya. Idan kai kafinta ne ma, ka shiga cikin garin Makka ka samu 'yan uwanka kafintoci, kai ta sana'arka. Idan kai tela ne, in baduku ne, in mahauci ne, kaga wannan akwai riba biyu. Amma idan ka shiga kirani, banda waccan wahalar, ba ka da damar fa ka je kai wata sana'a. Ba wani abu da za ka je kai, dole ne kawai ka zauna cikin suturar ibada, kai ta ibada, kai to kuma ka gan an kai ka da wuri akwai aiki kenan. Kuma kowa ya san alhazan Najeriya, alhajin da ya wata guda to ya dace. Galibi sai an yi kwana 48, wata 2. To kun ga a ƙarƙashin irin wannan, abin da ya fi dacewa gare ka ya kai Alhaji shine ka ɗauki harama ta umra. Idan ka ɗauki harama ka ta umara, in ka je ka gama umara, umaran nan kuma ana iya gama ta a cikin awa 1, musamman in ka je da wuri lokacin da yake babu tarin alhazai da yawa. Cikin awa 1, awa 2 ka gama umara, sai ka warware, sai ka sa kayanka, sai ka shiga cikin gari harkokinka. Ɗalibin ilimi ne kai, sai ka je ka shiga cikin ɗalibai 'yan uwanka ku yi ta harka kamar ka ce kai mutumin Makka ne. Idan ya rage gobe jajibarin Arafa, wato jibi Arafa 9 ga wata, to kaga gobe 8 ga wata kenan, yau 7 ga wata, to duk inda kake sai ka dawo, sai ka zo ka shirya. 8 ga wata ɗin nan in te maka, sai ka sake wanka, sai ka ɗaura zaninka, sai ka rufe wannan na kafaɗarka daga gidan da kake ɗin nan, sai ka ce labbaika hajjan, ya Allah na amsa kiranka, gani kuma zan taho hajji. To kaga ta iya yiwa tazarar da ke tsakanin umararka zuwa aikin hajjinka, wallahi wani lokacin sai kaga ta kai wata guda. To wata guda ɗin nan me kake tunani idan kafinta ne kai in ka shiga cikin garin Makka? Me kake tunani in tela ne kai? Me kake tunani in ɗalibin ilimi ne kai? Zaka je ka kwashi karatu mai yawa. In ka iya kasuwanci, in ka iya harkokinka, zaka je ka samu alherai masu yawa. To amma kuma fa idan har za ka iya yin kiranin, to kuma kiranin shi ma yana da nashi ladan, domin zaman nan da za ka yi fa duk cikin ibada ne. To sai dai kuma ba a so ka ɗauka wa kanka ibada yadda za ka yi ta kunci, don wani lokacin za ka haɗu da su sun taho daga Syria, sun taho daga Lebanon, sun taho daga Misra, masana ne, amma kuma sai ka ji yana cewa, "Kaga ɗan uwana, kai da ka ɗauki tamattu'i taka tafi sauƙi, ka gani gani nan ina ta." To me yasa za ka yi kunci? Wa yasa ka? Ai ba dole ba ne. Addini mai sauƙi ne, sai ka dubi wanne ya fi sauƙi. Saboda haka jama'a, kun ji waɗannan bayanan. To kaga wannan umarar da kai ta a cikin watannin aikin hajji ko, to bai halatta maka ka sake yin wata umara ba sai in kana zaune a cikin garin Makka, wannan watanni na aikin hajji sun ƙare gaba ɗaya, an shiga sabuwar shekara, watan Almuharram, to a nan ne za ka iya yin wata umarar. Nan ma fa akwai matsala. Wace matsala ce? Abin da nake ishara da waɗannan bayanan su ne, so da dama za ka ga alhazanmu bayan an gama aikin hajji kaf, sai ka ga alhazai suna bin wasu Larabawa da 'yan tasi da sauransu, ana cewa umra minat Tan'im. Na yi bayani a karatuttukan da suka gabata, ba daidai ba ne, bai halatta ba. Ladan umara kake so? Eh, je ka kewaye Ka'aba, ka yi nafila raka'a biyu, za ka samu ladan umara. Shikenan ka zauna lafiya, babu wahala, kuma ga lada mai yawa. To amma idan har kana son sai ka yi umara ɗin, to za ka zauna a garin Makka har watannin aikin hajji su fita, shine watan Zulhijja ɗin nan ya ƙare. To sa'an nan sai kuma sabuwar shekara ta shiga, to za ka iya yin umara. Amma kuma in za ka yi umara, to ba Tan'im za ka tafi ba, don kai ba mai haila ba ne.
Kai ba mai larura ba ne, yanzu kai sabon mutum ne kake so kai umara, to za ka fita ne, wane miƙati ne ya fi kusa da kai? Miƙatin da ya fi kusa da kai shine Asail, Asailul Kabir, kuma gashi nan hanyar Ta'if ce za ka kama. Idan ka tafi, rikici na farko shine immigration za su tare ka, ba ka da visa ta shiga wannan wurin. Visa ka iyakar boundary ne na jihar Makka da jihar Madina da Jidda. To yanzu za ka haura za ka shiga Ta'if, immigration za su tare ka, ba za su barka ba. To kaga sabon aiki kuma. To sai wai sai ka ji malamai wai sai su ce to tun da haka ne ai dai yana so ya yi, to wai ya je Tan'im din ya yi. Wannan fatawa ta son zuciya ce. Yanzu duk yadda mutum ya gaggautu jama'a da ya sha ruwa, zai iya shan ruwa yanzu ƙarfe 5? Sai dai ya fasa azumin, amma ba za a ce to ya za a yi tun da ya gaggauta to sha ruwan ba komai. Ai ba zai yiwu ba. So da haka malamai ku daina fatawa ta son zuciya a ce to tun da dai ya gaggautu yana son umara, to ya za a yi, algafata malam a bashi, malam eje ka kai. A'a, wallahi babu wani saɓanin malamai game da Tan'im. Tan'im ba miƙati ba ne. Tan'im wuri ne da mai larura kamar mace ta haila ko mara lafiya da bai samu damar yin umara ba sanda ya iso, to shine aka yi wa izini, tunda yana tare da harama shi har aka yi aikin hajji, aka yi mai izini ya je sabunta niyyar shi ya sake shigowa cikin garin Makka. Waɗannan hukunce-hukuncen, kiran da nake zuwa ga malaman Najeriya, musamman waɗanda in mun yi fatoyi irin waɗannan sai a ɗauka cewa ai mu malikiya ne. Wallahi ƙarya ne. A nan babu maganar mu malikiya ne, mu kaza ne. Dole ne a tsaya a fuskanci ibadoji irin waɗannan kamar aikin hajji, zakka, azumi da matsaloli na jana'iza waɗanda ba kullum ake mu'amalantar su ba. A matsayinka na malami dole ne ka rinka sabunta bincike game da abin da ka sani. Abu na ɗaya kenan. To aikin hajji kuma ya sha bamban da waɗannan. Duk yadda ka kware da karatun risala, da karatun Ƙur'ani, da karatun hadisi, duk yadda kake kai ne shugaban malamai a cikin ƙungiya kaza, ko kai ne ɗan malikin malamai a cikin ɗariƙa kaza, wallahi kar ka yaudar kanka. Aikin hajji in baka je ka iya shi a aikacen aikace ba, ku ji wannan da kyau, wallahi ƙarya kake dan ka je hajji bara ko bana kalamin cewa alhazai cewa in kuka je. Bayan mun koya a aikace, mun koya a karance, duk shekara in muka je sai mu marmaza sai mu kewaye wuraren ibadojin tun kafin a fara, mu je mu ga canje-canjen da suka faru don mu san yadda za mu yi handling ɗinsu. In ba haka ba, ba ka ɗiba alhazai ku ruga nan da gudu ba, sai ku gaggada ta yi sama da ku, abu ya canza. Da ƙasa za ku yi, to yanzu ta yi sama da ku. To sai ka ce musu to alhazai, eh, ban san da muka zo ba. Kai da ka ce kai ne malami. Saboda haka tun kafin lokacin aikin hajji jama'a, idan muka isa sai mu je sai mu kewaya mu ga waɗanne canje-canje ne suka faru. Hanyar da aka saba zuwa jifan shedan, da hagu kake bi, yanzu sai ka ga ta yi dama. Da ka saba ta wani rami kake bi, yanzu sai ka ga ta wata gada za ka bi. Dole sai ka san waɗannan abubuwan. A ƙarƙashin wannan muna kira zuwa ga malamai su ji tsoron Allah. Dan akwai wata shekara haka suka dawo ƙasar nan suna faɗi, suna cewa risala ta kashe mutane. Kun san me suke nufi da risala? Dan uwanmu Dr. Arsalan, Malam Arsalan, ya yi musu fatawa ne lokacin tun yana ɗalibi a jami'ar Islamiyya, ga abin da suka so su yi, sai ya ce a'a, ba haka za a yi ba. To shine sai aka rinka cewa wai risala. Sunan shi Arsalan ne, tun yana ɗalibi a jami'ar Islamiyya da ke Madina. Ko an fahimta? Amma matsalar ita ce baya yiwuwa aikin hajji a rinka ba da fatawa da son zuciya. Malaman Najeriya, ku ji tsoron Allah. Akwai shekarar da mata ne ɗaliban makarantar nan tamu ta Darul Hadith a Kaduna suka titsiye wani babban malami a ƙasar nan, ya ji kunya ya zuru zuru, saboda kawai ya tara 'yan siyasa wai ya ce musu wai su tafi ba sai sun yi kwanan Mina ba. Sai wata malama ta ce, amma algafata malam, to ya sa lasifika ne yana magana, su ne mishi tambayoyi, su kuma suna rumfunan su. Shikenan sai ta leko, amma algafata malam, kwana a Mina me matsayin shi? Sai ya ce wajibi ne. To yanzu malam, wajibi kake cewa ba sai an yi ba, a tafi kawai? Kuma wai har yana ce musu su tafi, wai in an je Makka wai za su haɗu, zai faɗa musu yadda za su yi. Ba wani abu ba ne, kuɗi suke karɓe a hannunsu. Ai ranka ya daɗe, kawo riyal 500 kawai, ba komi, duk abin da ya kama za mu yi. Ka taɓa karɓar naira 500 kayan mishi sallah a zahar a Najeriya?
Haka jifa, jifan shaidan, sai a ce ai ba dole ne sai kayi da kanka ba. Jifan shaidan dole sai kayi da kanka, yana daga cikin wajibai na aikin hajji. Yanzu zai yiwu sallah azahar ka tsaya kunkurin ka yi shiru, wani yana gefe maka karatun Fatiha da sura? Kwatankwacin abin da suke muku kenan. To amma da an zo sai su dabaibaye, sai su ce a'a, sabanin malamai ne, ku su Albani mun san ku da tsaurarawa. A'a, ku bari mutane, mutum ya kashe wajen miliyan 1 ya biya aikin hajji, ku bari abin da ya kawo shi mana. Gaggawan me yake yi? Ku ji takaicin jama'a, su gaggauto shi, sai ya dawo, sai ya dawo, sai ya zaman shi, sai mu zo mu same shi a ƙofar gidan alhazai ya zama kamar maraya, saboda an sauke ku wajen ku 500 a gida. Shi an yi mishi fatawa ya dawo shi kadai. In ya dawo sai ya dawo kamar mara gaskiya. Gidan da yake ɗauke da mutum 500 ya dawo shi kadai ya zo, sai ku zo ku same shi a ƙofar gida ya yi tagumi, ya buga waya har ya gaji, ya rasa da wanda zai hira. Don a irin waɗannan kwanakin, wallahi jama'a, sai ka kwanta a kan kwalta a cikin garin Makka ka yi bacci, saboda ko mota babu, duk an yoɗe an tafi can. To me yasa shi za a yi mishi fatawa cewa ya dawo? Kuma wannan abin da kuka ce kun ɗauke mishi yana ɗaya daga cikin wajiban abubuwa da wajibi ne ya aikata shi, kuma da ran shi da lafiyar shi, babu wata larura. To shi yasa lokacin da ire-iren waɗannan abubuwa suka fara bayyana, sai muka gane to tun da malaman nan na Najeriya abin nasu babu Allah a ciki, sai muka bullo musu ta inda ba su sani ba. Da yawancin waɗanda suke kaɗa kansu 'yan boko ne. Sai mu je mu samu littafin aikin hajji na Turanci. Ai da za mu buɗe da Larabci ne mu karanta maka, sai su zo su yi maka a to ai an yi hilafa. To dan boko bai san hilafa ba, sai a bugar da shi a nan. Sai mu ce mishi, ranka ya daɗe, eh, kaga ga wannan littafin, karanta ka gani. Abin da ya faru kenan bara, wani dan boko ne zai tafi aikin hajji nan, sai ya zo makarantar nan, sai ya ce yana son ya samu kasusuwa. Kasusuwan mu na tafsirin bara ɗin nan su na haɗa na bashi. Sai na ɗauko littafin Manasikul Hajj na Turanci, sai na haɗa mishi da shi. Ni na san za ta tashi. Sai na ce mishi wannan littafin in buƙata ta kama, ga wani bookshop nan dama da Ka'aba, ku je ana samu a nan, saboda na san magana za ta taso. Da ya je ya karanta, ɗan boko ne, lecturer ne ma a nan Kongo. Da ya karanta shi kenan, wani malami ya zo ya ba da fatawa ta son zuciya, sai ya ce a'a, sai ya ce ga yadda aka faɗi. To ya nuna yan uwan shi yan boko, kun gani, duk suka gani. To sai suka yi malamin tawaye, a to kai ina ake samun littafin? Sai ya ce gashi can. Sai suka je, kowa sai ya samu. Ni na san dama abin da zai faru ke. To sai ya zama ashe su Albani ana cewa sun rena malaman, a'a, ashe hujja ce, su malaman business suke yi. Shi yasa 'yan siyasa suka dawo a gaban mu suke musu wulakanci. A ce malam bana ba a samu kuɗin raguna na alhazai ba ne, algabata malam bana ba a samu kuɗin jifan shedan ba ne, mun ga jakakka ta rami. Muna jin zafi ana wulaƙanta mana malamanmu na musulunci, amma dan me za ku yi fatawa wadda fatawa za ta jawo muku kuɗi? Mutum ya je da matan shi da 'ya'yan shi su bakwai, sai a ce shikenan ya ba da riyal 2,000 za a yi musu jifan shedan. To ya ba da riyal 2,000 za a yi mishi jifan shedan. In ya zauna, dama abin da ya zauna ya yi a Mina kenan, kuma ya ba da kuɗi an yi mai, to yanzu sai ya zo ya zauna. Dan me? A kawai shikenan tun da shi yallaɓai ne. To amma in kai talaka ne ka ce to akar makallawa ni ma za a yi min sadaka, babu na sadaka sai. To kaga ku duba irin waɗannan abubuwan. So don girman Allah malamanmu, ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane ibadar da suka je yi. To sa'an nan sai a ce turmutsitsi. Na'am, aikin hajji lokaci ne na turmutsitsi. Annabi ya fi kowa sanin wannan, domin Allah Maɗaukakin Sarki duk ya nuna mishi waɗannan abubuwa da za su faru har zuwa duniya ta tashi. So ba wani taron jama'a da za a aikin hajji wanda manzon Allah, Allah bai suranta mishi yadda abin zai faru ba. Amma lokacin jifa ba a ƙayyade shi ba da cewa sai da rana kaɗai. In ya yi turmutsitsi da rana, sai a yi da daddare. Amma ku daina jawo shi lokacin shi bai ba. Ranar farko ta jifa ba a yin ta sai alfijir ya fito. Hatta masu larura, annabi ya halatta musu su taho wurin jifan ne da daddare, da tsoffi da mata da yara. Annabi ya halatta musu su zo wurin jifa da daddare ne. Amma in sun zo wurin jifan ba za su yi ba sai alfijir ya fito. Hadisin Asma'u ya fi kowane hadisi fitowa ƙarar akan haka. Asma'u yayar Aisha 'yar gidan Abubakar ta zama dattijuwa lokacin, ta makance ba ta gani. Da suka iso gurin da daddare sai ta rinka cewa ɗan ta, duba ka gani farin wata ya bayyana, duba ka gani alfijir ya fito.
Ma'ana, in an iso gurin a daren sallah ba a yin jifa sai alfijir ya fito, sai a yi jifa. To tunda su masu rauni ne, kafin kowa ya iso to su sun wuce. Hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, tsofaffi, masu rauni da yara ƙanana sai su baro ainihin can Muzdalifa, can ainihin Mash'arul Haram, Muzdalifa, sai su baro sai su zo wurin jifa sai su kwana. Alfijir na fitowa sai su yi jifansu, sai su bar wurin kafin turmutsitsi. Kun ji hanya ta farko da Annabi ya addressing, ya maganin matsalar turmutsitsi. Hanya ta biyu ita ce, in har ka zo lokaci ya yi za ka yi, amma kuma turereniya ta yi yawa, to shi kenan, bari sai da daddare ka yi, bari sai da daddare ka yi. Shi yasa za ka ga da daddare ɗin nan wani lokacin har in ka jinkirta sai ka ga bayan ya fi sauƙin yi ko za ka ga duk malaman duniya da kake jin sunansu ɗin nan galibi da daddare suke yi. Haɗuwar ƙarshe da ne da Uthaymin, da daddare ya je ya jifa da daddare. Uthaymin, Muhammad Salih al-Uthaymin, manyan malaman duniya sai bari sai dare ya yi, ƙarfe 9, ƙarfe 10, 11, 12. Su Ali Hassan da su Mashhur, su Salim da su Samir, duk gaba ɗayan lokacin 11 dare, 12 na dare za mu tafi. Sai ka je sai ka yi jifa a tsanaki, shikenan ka yi tafiyarka. Shi yasa za ku ga wani video coverage wanda gashi nan har an ɗauka a cikin CD ana siyar muku. Da daddare za ka ga mun je, da daddare muka je muka yi wannan jifa. Ya halatta, turmutsitsi ya yawa da rana, shikenan sai ka je sai ka yi da daddare. Shi wannan addinin da Annabi ya zo mana da shi babu kunci a cikin shi. Allah ya mai kirari ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. Don haka mata da yara da tsoffi da masu rauni su taho da wuri su zauna, lokacin alfijir ya fito sai su yi jifa su tafi. Masu ƙarfi kuma to ba za su ainihin bar wannan wurin na Muzdalifa, na Mash'arul Haram ba, sai ainihin dab da fitowar rana. Haka ya zo a cikin hadisi. Idan kai sallah asuba a Muzdalifa, sai ka miƙe, sai ka fuskanci alƙibla, sai a tsaye kai ta addu'a, kai ta, sai in kana da larura ne za ka yi a zaune, sai ka miƙe kai ta addu'ar ka a tsaye. Idan ka kana cikin addu'a sai ka ga rana ta kusa fitowa, to sai kuma sai ka kama hanya. Kana kan hanya kafin ka iso wurin jifa sai ka ga cewa rana ta fito. To daga nan za ka fara, ga hanya nan, ga wurin shiga jifa, ga kuma hanyar komawa ainihin Mina ko Muzdalifa. Idan ka ga turmitsitsi ya yi yawa, tun daga nan za ka iya ganewa, sai ka fasa jifan, sai ka koma, sai ka tafi, sai ka je ka yanka. Idan ka je ka ga wurin yanka ya yi turmitsitsi, ka bar yankan shi ma, sai ka je ka yi aski. Idan ka ga aski ya yi turmitsitsi, sai ka hawo mota, sai ka taho Makka, sai ka zo ka samu nan kuma ba jama'a, sai ka zo ka yi ɗawafi. Ayyuka guda huɗu ne ake a wannan ranar. Duk wanda ka ga ya yi kunci, tsallake shi, yi na gaban shi. Mai yiwa kafin ka gama na gaban shi, shi kuma na bayan ya yi sassauci. Haka ake yi jama'a. To so da dama sai ka ga alhazai, mutum ya dawo yana ɗange shi, "Alhaji, lafiya?" Ya ce, "Ai wurin jifan shedan ne, wallahi sun yi taka-taka da ni." To ya ka iya? Ka ba shi shawara sai ga cewa kamar shedan ɗin gudu zai yi. Lal'i wallahi in ka zaunar da su ka ce ku yi haƙuri, za mu tafi da magariba, sai ce, "A karmakallahu, ka ga fa mutane suna ta tafiya," musamman indiyoyin nan masu, kaga wasu sun taho da tutoci. To kai, Bahaushe in ya ga sai ga kai anya ga wasu, sai ga kamar shedan ɗin gudu zai. A'a, yana nan, ka je ka ci gaba da jefa. Haka Abdullahi dan Abbasin ya faɗi, ya ce sunnar babanku kuke rayawa kuma shaidan ɗin kuke jifa, ba inda zai gudu. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, da daddare ne ka je ka jefa, da rana ne ka je, amma dai kar ka yi kunci. Ko kun fahimta jama'a? Wallahi jama'a, wata shekara wani dattijo da ya kuntatu, mun je aikin hajji ta jihar Kebbi, ɗan ya rinka tsinewa albarka da ya biya mai hajji, yana cewa ya saka shi a bala'i, Allah ya isa tsakanina da wani, Allah kan zai isa mun kaza kaza. To kaga me zafi, ya sha wuya. To amma in an fahimci baba zai sha wuya irin wannan, in ka ce, "Baba, eh, zauna, za mu tafi an jima," wallahi sai saci idan ka kawai sai gudu. Sai ga ya za a ce dubunnan mutane suna tafiya, mu kuma an ce sai da magariba, ai shedan din ya gudu tuni. Saboda haka sai ya zara jiki sai tafi. Don haka dole ne mutane su sani, kuma malamai su sani, ibadar aikin hajji lallai ne saboda waɗannan irin rikita-rikita duk shekara ka rinka sabunta bincikenka. Kuma ana isa a matsayinka na malami ka samu ɗan tasi ka ce ya je ya kai ka wurin mashair, wuraren da ake ibadojin, ka je ka ga yaya Arafa take bana, yaya Muzdalifa take bana.
Yaya Mina take bana? Wurin Ka'aba yaya ike? Yaya masallaci kaza? Yaya wuri kaza? Dan ka je kai nazarin abin kafin lokacin da za a tafi. Kai ka riga kana da basira akan to ga ta inda za mu bi, ka gyaggyara route ɗinka, wato hanyoyin duk da za ku bi, ka riga ka shirya abubuwan haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To jama'a, kun ji waɗannan bayanai waɗanda na saki jiki na yi mana su ne saboda muhimmancin ainihin wannan gaba da Allah Maɗaukakin Sarki ke magana cewa waɗannan jirajiran wata Allah ya sanya su ne su zama lokuta na ainihin wato ibada da kuma lokuta ne na ainihin aikin hajji. To dangane da wata matsala ta ƙarshe wadda na fara tattauna mana ita idan ba ku manta ba, ita ce matsala dangane da ɗabi'ar mutanen ainihin Makka, ɗabi'ar mutanen Madina, Na cewar mutum ya shiga lokacin harama umara, don haka ba zai sake shiga cikin ainihin rufin kwano ko soro ko rumfa ba. Ku ji fa, don haka in ya kama hanya ya tafi, in yi mantuwa sai zo ya tsaya a bayan gida, sai ya ce wa matar shi ta kawo tsani, sai ya taka, sai ya hau ya shiga gidan ya ɗau abin da zai ɗauka, ba fa zai shiga ɗaka ba, wai saboda kada wani rufi ya shiga kan shi. Su a lokacin sai suka ɗauka haka addini ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ba biyayyar Allah ba ne kenan. Yanzu ba Allah ne ya shar'anta ba, su suka shar'anta ko? To haka zaka ga mutane a yau suna shar'anta wa kansu dokoki waɗanda suna tunanin cewa yin haka neman kusanci ga Allah ne. A nan ne nake so zan karanto mana wata magana takaitacciya ta al-Imam al-Qurtubi a inda yake cewa fi hadhihi al-ayati bayanu anna ma lam yashra'ahu Allah qurbatan. Qurtubi ya ce a cikin wannan aya akwai bayanin cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai shar'anta shi a bauta mishi da wannan abun ba, wala nadaba ilaihi, kuma Allah bai so a yi wannan abu ba, la yasiru qurbatan, ba zai taɓa zama ibada ba. Don haka ko da kai kana ganin ya dace, amma kai ne kake gani ya dace. Yanzu ku duba mutanen Makka, sai suka bullo da wata hanya ta kewaye Ka'aba, cewa wannan riguna nasu ba za su kewaye Ka'aba da su ba, saboda sun ci riba, sun je kaza, sun je kaza, sun je kaza. Don haka maza sai su tuɓe da rana su ta kewaye Ka'aba tsirara, mata kuma su tuɓe da daddare su rinka kewaya tsirara. Su abin da suke gani wannan ƙurba ce, wannan ibada ce. Amma Allah Maɗaukakin Sarki da ya zo sai ya kashe wannan al'ada, sai sunnanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na'am, a ɗibe waɗannan riguna ɗin, amma kuma ga ihrami da za a sanya. Don haka jama'a, ba a ƙirƙira addini da ka, saboda a yanzu akwai mutanen da kawai in mutum ya kyautata wani abu kawai shikenan sai ya ce wa jama'a ku ci gaba da yin haka. Ko an fahimta? Malam ya ce wannan aya tana nuna abin da ka ɗauka wa kanka cewa addini ne ba zai taɓa zama ainihin addini ba. Qala Ibn Khuwaiz Mandad, al-Imam Ibn Khuwaiz Mandad, babban malamin duniya, ya ce idza ashkala ma huwa birrun wa qurba bima laysa huwa birrun wa qurba, idan ka rikice kaza addini ne, kaza ibada ce, zan iya bautawa Allah da kaza, ya ce to ga shawara, an yanzura fi zalika al'amal, dubi wannan aikin, fa in kana lahu nadhirun fil fara'id was sunan, idan a cikin farillai da Allah ya saukar da sunnoni da Allah ya saukar in akwai irin wannan abun, fa yajuzu an yakuna, to ya halatta kenan ya zama wannan abun ibada ce. Wa in lam yakun, idan kuwa wannan abun an duba ba a same shi cikin farillai ba, a same shi cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta ba, falaisa bi birrin wala qurba, to ba ibada ba ne, ba bin Allah ba ne. Jama'a, kun ji mi'yar din, kun ji ma'aunin da zaka rinka aunawa. Kaza da nake yi, wannan abin yayi daidai da ibada ta farilla, to in ci gaba da yi farilla ne. Yayi daidai da ibada ta sunna, in ci gaba da yi. Amma sai na ga ba shi cikin waɗannan abubuwan, shikenan. Yanzu ku dubi wani abu da muka samu limamanmu suna yi yanzu. Limamai, ban san, wallahu alam, yanzu da'awa ta sunna alhamdulillah ta yi albarka, amma da limami na sallah sai kaga in ya zo zai yi ruku'u sai kaga ya ɗan kaɗa kan haka. Ban san ko ka taɓa lura da haka ba. Limamai da suna yi.
To mu ma muna yara sai muka ɗauka haka ne, mu ma liman ya kaɗa, mu ma sai mu kaɗa, shikenan. Ko kun fahimta jama'a? Ina tsammanin mun shiga primary 3 ko 4 ko 5, ku tuna min yan boko tsofaffi. Sai aka zo aka karantar da mu Oxford English, Oxford. Sai a ciki sai muka ga wata chapter, "Why the Lizards Nod Their Head". Akwai wani darasi a haka, ku tuna, ko book 5 ko book 4, me yasa kadangare yake lokacin. Sai na ga to ya kamata mu ma a tambayi limaman mu me yasa suke kada kansu haka. Wallahi liman yana sallah haka, tunda da kun san sakin hannu suke. In ya zo ya ce ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, amin, ya karanta Fatiha sura, yana karanta zai ruku, sai ga ya danyi haka, sai haka. To sai aka ɗauka cewa addini ne, ba addini ba ne. Limamanmu a da, ban san ko kun lura ba, ranar sallah sai ka ga dattijo ya fito da alkama, sai ya ƙirga guda uku ko guda bakwai, sai baka ya ce ka haɗiya. Ba addini ba ne, ƙarya ne wallahi, babu a karatu, ƙarya suke wallahi, ba su da dalili ƙur'ani ko sunna ko fiqhu, babu, ƙarya ne kawai, haka siddan suka kirkiro don a ɗauka cewa suna da wata extraordinary ilimi ko power. Ƙarya ne, ba addini ba ne. To amma kun ga a wannan lokacin duk me aka ɗauka? Haka mutum ya gama alwala sai ga ya dangwala hannun shi a baki da hanci da haka, ya haka. Babu, ƙarya ne, ba hadisin annabi ne da ya tabbata sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku kiyaye duk abin da kake yi da sunan addini, ka tsaya ka duba ka gani. Idan kana da dalilin wannan abun farilla ne ko sunna kai, in babu dalili kawai ka bari. Qala na'am.
Wancan abin da limamai ke, malam, ina ce wani kuskuren fahimta suka samu na fassara.
Na me?
Kawa'idi.
Na me?
Inda yake cewa wata aminul imami. Su sai suka fassara wata amin da damaitawan liman, don haka suke fassara wurin ma.
Eh, haka suke fassara, eh, damaita, amma Amma me yasa ba sa kada kan dama kawai?
cewa amin.
Me yasa suke hadda hagu? In haka suka fahimta. Kuma kaddara koda wata aminul imami ne, liman ya damaita. A liman ya damaita, koda haka ne, haka fassara wurin take? Saboda haka ya zama mai ya tabbata cewa shirme ne suka yi. Saboda haka wannan ita ce ka'ida kawai jama'a, ku fahimta. Kenan yanzu abin da muke kiran mutane zuwa gare shi, hatta karatun a tsaya a yi mishi kyakkyawar fahimta. Irin wannan shirman da aka yi wajen fassarar, ba haka suka yi wa Ahalari ba? Idza ghusila thawbu, idza ta'ayyanat an-najasatu ghusila thawbu kulluhu, wa in iltabasat ghusila thawbu kulluhu. Idza ta'ayyanat an-najasatu ghusila mahalluha, haka Ahalari ya ce. Ga najasa an gani, to a wanke inda take. Sai ce wa inil tabasat, idan kuwa ta saje. Abin da yake nufi shine ka ɗauki yaro a ɗazu, kana miƙa shi ga uwar shi, sai ka ga shaida a nan, sai ta ce a yi maka fitsari, eh, sai ka kama wurin riga sai ka je ka wanke. Shine idza ta'ayyanatin najasa, ai ga shi an ganta, sai ka wanke inda take. To amma da ka ganta sai ka ce bari sai an jima. Kafin an jima sai wuri ya bushe. Da ya bushe kuma sai ya saje da sauran rigar, sai ka kasa gane shin ɓangaren dama ne ko ɓangaren hagu ne, ƙasa ne ko kuwa sama ne. To shine iltabasat. Mai Ahalari ya ce to idan ta saje, to ghusila thawbu kulluhu, sai a wanke tufafin gaba ɗaya. To amma me suke fassara a ƙasan nan? Fa inil tabasat, in ta fantsama. To kaga in ta fantsama, wannan ta fantsama ko ba a ce maka ba dole ka wanke, don ta fantsama ya za ka iya wankewa ko ina, ko wani spot. Saboda haka dole ne kenan labudda min alqira'atil jadida likutubil fuqaha. Dole a zauna a yi karatu, sabon karatu, don a iya fassara abubuwan daidai. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda in muka ce za mu yi ta buga misalin su jama'a, wallahi tallahi ba za mu tashi karatun nan bayo gaba ɗaya. Amma bari in cike muku da misali ɗaya. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sahihi, wanda al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi sallama: idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, Duk ayyukan shi sun yanke sai guda uku. Waladin salihin yad'u lahu, ɗa na gari da ke maka addu'a, ko kana kabari ɗan ka yi maka addu'a za ta je. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfana da shi, ka rubuta ko ka karantar ko kai hanya za ka amfana har kana kabari. Au sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana, shine ka gina masallaci, makaranta ko rijiya ko wani abu da za a ci gaba da amfana. Wannan hadisin sahihi ne, amma shi suka fassara cewa au sadaqatin jariyatin, ko sadakar budurwa. Shi yasa sai aka yi ta kwadaitar da iyayenmu da kakanninmu a lokacin, sai a ɗauki yakka sanɓaleliya sai a ba da ita sadaka, sai a ce saboda hadisi ya ce au sadaqatin jariyatin, ko sadakar budurwa. Wannan kuskure ne. Babu sadaka budurwa, a wanke ya kawai a kawo maka a ce ga ta sadaka, babu. Wannan bid'a ce, ba addini ba ne. Amma kun ga sun ta yi ne a lokacin da tunanin wannan kurba ce, wannan addini ne, amma ba addini ba ne. Duk wannan yana daga cikin kurakuran da aka yi ta yi na wajen karatuttuka, saboda ba a ba da muhimmanci game da linguistical studies ba. Karatun Larabci yana da muhimmanci. Rashin kwarewa a Larabci shi ya ja zuwa ga waɗannan abubuwa. Ba ka ganin da malami ya haɗu da kai ya gane kai almajiri ne, sai ya ce isumuhu, isumuhu. To, ko da yake an tafi wani wurin ta balaga kamar yayi iltifati ne ko tajiridi, isumuhu, kai kuma sai ka ce Muhammadu. Allahu akbar. Wani Alaramma ne nan wajen so ba muka tafi aikin hajji da shi jama'a. Shi Alaramma ne masanin Alkur'ani. Allahu akbar. Aka tafi, malam ya je shiga lift, irin lifta wannan da ke hau da mutane gidan sama, sai ta ja ta kulle da shi. Shiru, bai danna ga inda za ta tafi ba. Sai ta zauna wuri guda, shikenan. Sai ta duhu, sai zaman shi, sai fara tilawa akar maka, sai ta tilawa, ya ta karatun Qur'ani kawai, ya zaman shi a duhu. Na fito da daddare kawai rabo ina danna, sai ya gashi akara maka Allah, sai ce to ta kulle ni, shine ne ta karatu. Ko kun fahimta jama'a? To muna zaunan aka bugo waya, sai ce to ga mutanen naku. Wai shi bai jin irin Larabcin, sai ce ga mutanen naku. Shi yasa abin yake ruɗa Larabawa. Mutum ya haddace Qur'ani, amma an ka ce mishi "Hey, smoke", bai fahimta. Sai su fahimta wannan yanzu ya ce wannan iya haddace Qur'ani da ka yake rubutawa. Sai su ce hayyakallahu ya Sheikh, sai su ga ya haka, ya haddace Qur'ani amma ba Larabci. Shine sai in ce musu mu'jizar Qur'ani ce. Bai iya Larabci ba, amma ya haddace Qur'ani kuma ya rubuta da ka, ba kuskuren wasali, ba aya, ba kuskuren kumsa, ba komai, kuma bai iya Larabci ba. In ka ce mishi sabah alkhair ya Sheikh, sai dai zuru zuru. Allahu akbar. To saboda haka ku fahimci wannan jama'a. Qala Ibnu Khuwaiz Mandad ya ce wa bidhalika ja'at al-atharu an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadisai sun zo daga Annabi waɗanda suke tabbatar da cewa duk abin da kake in ka auna shi babu dalilin farlanci ko sunnanci, to ba addini ba ne. Wa zakara hadith Ibn Abbas, sai Ibn Khuwaiz Mandad ya ambaci hadisin sahabi Abdullahi dan Abbasin, yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Qala Ibn Abbas ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yakhtub, wata rana manzon Allah yana cikin huɗuba, idh huwa bi rajulin qa'imin fi shamsi, sai ya hangi ga wani mutum can a tsaye a rana. Wani ustazu ne, saboda ƙarfin imani kawai shi kuma sai wa kanshi fatawa a rana zai wuni, kuma wai ibada yake, rana ta koɗe shi ibada ce. Fasa ala anhu, sai manzo Allah ya ce wancan fa? Faƙalu, sai suka ce huwa Abu Isra'ila. Aka ce ai Abu Isra'ila kenan, ustazu Abu Isra'ila. Nazara an ya koma wala ya ƙa'uda, ya yi alkawari ne ga Allah yau a tsaye zai wuni ba zai zauna ba. Wala yastazilla, ya yi wa Allah alkawari yau a rana zai wuni ba zai shiga inuwa ba. Wala ya takallama, kuma ya alkawari yau ba zai magana ba. Wa yasuma, kuma zai ci gaba da azumi. Kai rubdugu, ya yi alkawarin ba zai zauna ba, a tsaye zai wuni, ba zai magana ba, shiru zai wuni, sannan kuma ba zai sha inuwa ba. Kun ga ya kwaba abubuwa. Amma don ku gane Annabi yana gyarawa, kamar yadda muka ce Annabi ya zo ne don ya rusa abin da yake rusasshe ne. Jama'a kun fahimci wannan? Faƙala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya ce Muruhu falyatakallam, ku ce mishi yayi magana, wal yastadhilla, ya shiga inuwa, wal yaq'ud, ya samu wuri ya zauna, wal yutimma sawmahu, amma ya cika azumin shi. Wannan hadisi ya kamata ya zama babban ma'auni. Azumi ibada ce ya ɗauka, amma tsayawa a rana fa, wuni a tsaye fa, rashin magana fa, ba ibada ba ce. Don haka ya yi magana, ya shiga inuwa, ya zauna, amma azumi ya cika. To Ibnu Khuwaiz Mandad sai ya ce wannan hadisin ya kamata ya zama babban ma'auni ga duk wani wanda yake son ya yi wani abu. Ka duba ka ga wannan abin yaya akwai shi. Yanzu kun ga azumi akwai shi ko babu? Ba akwai, amma tsaiwa fa da rashin yin magana da zama a rana. To haka yau zaka ji wani yana wa'azi ya ce maka wai in ka je masallacin Juma'a ka samu kwalta ɗin nan ta ɗau rana, wai ka ɗosa na goshinka a kai, wallahi ƙarya ne, ya cutar da kai. Ciro hulaka ka take ta kai sujuda a kanta, kar ka gasa goshinka, ba ibada ba ce. An fahimta jama'a? Masallacin Juma'a ya yi nisa, ba za ka iya zuwa a ƙafa ba, samu babur ka hau. Kar wani ya ce maka ai tafiyar ma, e tafiyar ibada ce in ya zama kusa ce, ba za ka galabaita ba. Amma duk abin da zai galabaitar da kai to ba daga Annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam. Annabi bai zo mana da wahala ba, ya zo ne don ya yaye mana wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, wahalhalu da kunci da aka azawa mutane, manzon Allah ya zo ne don ya yaye wa mutane. Muna ɗalibai a Kano a gidan Aminu Dini jama'a, masallacin Kwali, wani yaro ya ɗauko irin wannan fitinar. Da daddare sai ya miƙe tsaye ce uwar a tsaye zai kwana. Wata ran da rana uwar shi ta taso shi a gaba ta zo da shi, gashi nan kwana ike a tsaye, ya ce ai Allah bai yi shi don ya huta ba. Shine malam ya jawo mishi, to kai da Allah ya ce waja'alna nauma waja'alna laila libasa waja'alna naumakum subata, baccin ku mun sanya shi ya zama hutu, ya za ka yi da wannan ayar? Sai kawai ya ce shi gaskiya yana ganin ya kwanta bacci, shi Allah bai yi shi don ya huta ba. To duk wannan guluwi ne. Wani dan uwan manzan Allah mai suna Usman ibn Maz'un sun sha nono ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran kawai ya nemo wanzami, lafiya ya ce a zo a yanke golan shi, ya daina sha'awa gaba ɗaya, saboda ya zauna ibada sallah ba sha'awar mata gaba ɗaya. Ya nemo wanzami, manzo Allah ya ce aka kori wanzami tafi. Eh, ya za ka nemo wanzami a zo a yi maka fidiya lafiya? Wai kawai shi ibada kawai ba aure. Manzo Allah ya ce a jama'a kun fahimci wannan? Har yanzu akwai masu irin wannan jama'a. An tashi wurin wa'azin nan, eh kana da kuɗin babur zaka tafi gyalle su, ka hau babur ka tafi. Amma sai ka ce a'a ai tafiyan ma ibada ce, amma kafin ka kai gyalle su an sha ruwa ka ji jiki, to ba addini ba ne. Duk abin da yake akwai wahala a cikin shi ba addini ba ne, saboda Annabi ya zo ne waya za'u anhum israhum wahalhalu wal aghlal, da kukumi da aka ɗora mutane, Annabi ya zo ne diya yayi mana. Saboda haka babu tsanani a wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Khuwaiz yake cewa fa abtala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun ga a cikin wannan hadisi sai Annabi ya barbata duk abin da ma kana gaira qurba, duk abin da ba ibada ba sai Annabi ya bata shi. Mimma la asla lahu fi shari'atihi, wanda bai da asali a cikin shari'ar manzon Allah. Wa sahaha, kuma sai Annabi ya ingantar da ma kana qurbatan, abin da yake daidai ne, ibada ne, mimma lahu nadhirun fil fara'id was sunan, wanda akwai irin shi a cikin farillai da sunnoni. Azumi da kace zaka yi to daidai ne. Haka wata rana wasu matasa suka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka hira da matan manzon Allah, ya Annabi yake sallolin dare, ya Annabi yake azumi, ya Annabi yake rayuwar shi. Sai suka ji ah to ai Annabi ma ashe da daddare ba ibadoji yake masu yawa ba. Haka aka ce a cikin riwaya, fa ka annahum taqalluha, sai suka kai ai shi dan Annabi ne ma biye mishi mu. Sai wannan ya ce to ni dai kan in Annabi ya zo ku gaya mishi, ni daga yau ba sauran bacci, sallah kawai zan kwana yi. Wannan ya ce ni kuma daga yau ba sauran azumi, ba sauran shan ruwa, kullum azumi zan wuni. Wannan kuma ya ce ni kuma wanzami zan samu ya fiɗe golona, ba sauran sha'awan mata, ba aure, ibada kawai. Annabi na shigowa matan suka gaya mai, sai nemo su.
Ku ne kuka ce kaza? Eh. Ku ne kuka ce kaza? Eh. Sai Annabi ya gaya musu ma'auni shi kanshi kenan. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ya gaya musu, to ni da nake annabi ina bacci, kuma ina tashi ina sallah, sannan ina azumi, wata ran kuma in sha ruwa, sannan kuma ni gani ina da mata da nake aure, wanda duk ya kyamaci sunna ta to baya tare da ni. To daga wannan magana ta ƙarshe sai aka gane ashe bin sunna annabi ko shine inda annabi yayi kayi, inda annabi bai ba kai ma ka ɗaga kafa. Ita na ko bayani ran nan sunnatu tark. Yanzu ka yi azumi wataran, wataran ka sha ruwa, azumin nafila ka yi wataran, wataran ka sha ruwa, to yin sunna ne. To barin mafa sunna ce. Shine faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ashe yanzu in ka ɗaukan ma kanka azumi kullum, to ka saba ma sunna annabi. To wacce sunna annabin ka saba? Ita ce sunnatu tark. Ranakun da annabi yake barin azumi, to kai ma ka bari. Sanda yake kai ma ka yi, to shine ka yi daidai da sunna. To ashe dan haka ba wai aiki da Qur'ani da sunnar ba kadai, a'a, yaya shi annabi din yayi, shine abin da muke kiran mutane zuwa gare shi. Aka canza mana suna, aka ce su Albani, su Ja'afar sun kafa wata ƙungiya sunanta Salafiya. Sun babu, mu muna kyamar kafa ƙungiya ne, muna kyamar shiga ƙungiya ne. Amma abin da muke so mu nuna mutane shine, ka karanta kaza a cikin hadisi, eh, to ɗauko ka gwada yaya annabi yake yin wannan abin. Yanzu ba aiki da sunnar ba kaɗai, yaya annabi ya yi wannan sunna ɗin shi ne ta zama shiriyar annabi. Na'am, yanzu yin azumin nafila sunna annabi ne. To amma ka koma kana yin azumin nafila kullum da hujjar cewa ai gashi daga annabi, annabi ya ce a yi azumin nafila, sai a ce eh, amma shi kuma yaya shirye shi take? Saboda haka kaga kenan idan za ka yi aiki da sunnan shi, sai ka dubi yaya shirye shi take. Misali, yanzu dai kowa ya san idan ka sai injin oil za ka sanya shi a cikin injin mota ne. In ka sai man fetur kuma za ka zuba shi a cikin tanki ne. Shi kuma ruwa za a zuba shi a cikin lagireta ne. To ka sauya, ka ɗibi injin oil ka zuba shi a cikin lagireta, ka ɗibi ruwa ka zuba shi a cikin tanki, shi kuma man fetur sai ka zuba shi a cikin inji, ka yi ki mu gani ko mota za ta tashi. To mota kenan, ka fa zuba mata duk abin da ake neman a zuba, ba abin da ka fasa, amma ka yi mai ka yi canji. To haka idan ka ɗauko ɗan wake da mai da yaji ka saka shi a baki, zai wuce lafiya ƙalau. Ka sake ɗaukowa, sai kuma ka sa a hanci, ka daure ka ci gaba da turawa, shi ma zai wuce, amma za ka gane kayi kuskuren channel, hanya ba ta shiga daidai ba. To abin da muke kiran mutane kenan. Sai a ce mun cika ka'ida, mun tsananta. A'a, ana so ne shi wannan abin yaya annabi yayi. Amma cewar eh, ai kaza ya zuwa Qur'ani, kaza ya zuwa Qur'ani, annabi ya yi aiki da Qur'ani ko bai ba? Yayi. To yaya annabi ya aiki da wannan abin? Yadda annabi ya yi shine saboda Allah ya wakilta shi ya fassara wa mutane Qur'ani da aikin shi da maganar shi. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Mun saukar maka da Qur'ani dan ka bayyana mutane abin da muka saukar musu. A ƙarƙashin wannan, duk abin da za ka yi, ya kai ɗan uwa, ka auna ka gani wannan abin musulunci ne, karatun Ƙur'ani ne, salati ne, tasbihi ne, to amma yaya annabi ya yi shi sallallahu alaihi wasallam? Ma'anar yanzu ba wai annabi ya yi abin ba, a'a, yaya ya yi, yaya ya yi. So yanzu muna magana akan kaifiya ne, ba muna magana akan al'asala ba. Annabi ya yi salati, Ƙur'ani ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'iku su ne wa annabi salati. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku ne ku annabi salati, ku nemi Allah ya ƙara mishi aminci. Sahabbai suna jin larabci, da sai mutum ya je ya tsara nashi, Allahumma salli ala Muhammadin adada ma'is sama'i adada ardi kaza arda kaza. Sai suka da suka ce ya manzan Allah, da Allah ya ce mu rinka maka sallama, sai da ka koya mana yadda muke sallama, ake sallama. Amma duk balarabe ya san sallama, amma ba su san sallama irin wannan ba. Sallama su a jahiliya ita ce im sabahan, Barka da asuba. In mutum ya zo ya same ka a zaune, sai ya ce maka im sabahan, barka da asuba. Annabi sai ya zo da assalamu alaikum. Ba su san wannan ba, sai da aka koya musu. Ashe yanzu da an bar su su fassara sallama, za su fassara ta yadda suke ne a jahiliya. Salati ma sai suka da suka ce, to salati ma Allah ya ce mu maka salati, ya za mu yi maka? Annabi ya koya musu yadda ake salati. To da wannan ne baka da ikon ka kirkiro wata sallama irin taka, da wannan ne baka da ikon ka kirkiro wani salati irin naka. Sai a ce wane iri ne annabi ya koyar? To haka sallah, wace iri ce annabi ya koyar? Haka azumi, wanne iri annabi ya koyar? Aikin hajji, wanne iri annabi ya koyar? Aure, wanne iri annabi ya yi? Wanne iri ya wa 'ya'yan shi? Yaya annabi ya shiryar da sahabban shi? Wajibi ne. Don haka ya ku jama'ar musulmi, abin da mu muke kira zuwa gare shi shine muna kiran musulmi ne bayan sun karanta Ƙur'ani da sunna, na farko tukuna su tsaya su yi wa Ƙur'ani kyakkyawar fahimta, na biyu su yi wa sunna kyakkyawar fahimta. Fahimta ta farko, su tabbatar da cewa hadisin ya tabbata. Na biyu, a gane me hadisin yake nufi. Na uku, sai a auna wannan abin da ya zo a cikin hadisin, ran da annabi ya zo yin shi, yaya ya aikata shi? So ba mu ce mun fi kowa karatu ba, amma abin da muke cewa shine duk malami ya tsaya ya ji tsoron Allah. Annabi ya aikin hajji, eh. Shin sahabbai sun ɗauki aya ne kawai da Allah maɗaukakin sarki yake cewa Allah ya farlanta muku aikin hajji ku yi, walillahi ala nasu hijjul bait, ko kuwa sun rinka duban ya annabi yake aikin hajji? Jabir ya ce sanda annabi ya zo zai aikin hajji, sai da aka yi sanarwa duk ƙasashen musulmi. Ya ce Madina ta cika. Ya ce da muka fito, mutane ne iyakar ganinmu, gaba, baya, dama, hagu. Muna tafi, annabi yana koyar da mu, amma yana cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjinku daga gare ni. Tun da annabi yake aikin hajji sau ɗaya yayi. Arafa annabi ƙwaya ɗaya ya hau, ita ce wadda ya hauta ranar Juma'a. Amma a yau ku duba, daga cikin mutane akwai waɗanda ke cewa in aka hau Arafa ranar Juma'a to sarkin gari kaza zai mutu. Eh, Sardauna ya je hau Arafa ya dawo, Arafa ta dace ranar Juma'a, yana dawowa aka kashe shi. Sai aka ce to ai dama an faɗa, saboda shi ma annabi ya hau ranar Juma'a ne, yana dawowa watanni 2 sai ya rasu. To shine sai nan da nan mushrikai sai suka camfa abin, in dai Arafa aka yi ta Juma'a to shugaban ƙasa zai mutu, sarki zai mutu, wane zai mutu. Amma wallahi ƙarya ne. Hawan Arafa da annabi ya yi ranar Juma'a ba ita ta kashe shi ba, ajalin shi ne ya yi. Sardauna da aka kashe shi, ranar da aka kashe shi dan ya hau Arafa, ba dan ya hau Arafa ba, ajalin shi ne ya yi. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da muke kiran malamai, ku daina saka mutane mummunar aƙida, ku daina saka mutane camfi, a tsaya a dubi yaya ne annabi yayi. Wallahi akwai mutanen da za a tafi aikin hajji da su, masu sarauta da manyan mutane, idan Arafa ta dace ranar Juma'a, jama'a sai su gudo cikin garin Makka, sai su dawo, ya fasa yin aikin hajjin saboda yana tsoron in yi zai mutu. To kada ya yi, ya zauna ya rayu. Wa kullu bunu unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu, haka suka ce. Duk tsawon ranka wata ran za a ganka an ɗauko ka a makara. Ran nan ba ilal office ba, sai ilal maqbara. Makabarta za a tafi ran nan, ba office ba. Driver ka ɗin nan ran nan mai ƙanshin turare, yau liman ne a gaba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka jama'a, da wannan ne za mu rufe wannan aya, amma ina so ku yi waiwaye domin ku fahimci abin da ya kai duk aka yi wannan tattaunawar. Mutanen Madina ne, in mutum ya ɗauki harama aikin hajji to ya daina shiga wuri mai rufi kenan, wai yana ganin ibada ike yi. Shine Allah maɗaukakin sarki ya zo ya rugurguza wannan ainihin al'ada. Malam, mu ci gaba. Na'am.
Bayani da aka ɗauko da farko cewa idan mutum ya je aikin umara misali a wannan watan, to ba zai yi amfani da wannan umara ba in zai zauna ya hajji. To idan watannin hajji suka shiga, shin wannan ihramin nashi zai ɗauka daga garin Makka ne ko shi ma sai ya fita ya je?
Idan mutum ya yi umara a cikin wani wata wanda ba watannin hajji ba, daga baya sai ya yi shawarar bari ya zauna har lokacin aikin hajji, wajibi ne a kan shi ya sake fita zuwa ga inda zai zame mishi miƙati ne.
Ya je ɗauko sabuwar harama. In haka ta faru, shawarar da muke baiwa alhazai, tun da tafiya wancan Asail ya fi kusa amma ba zai yiwu ba, sai mu ce mishi ya koma Madina. Dare ɗaya ne kawai, riyal 50 ne kawai za ka shiga bus, ga ta nan. Riyal 50 shine naira 2,000 na Najeriya kawai. Sai ka shiga daga Makka, sai ka tafi daga nan ƙofar Ka'aba, ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da daddare za ka iya tafiya, da asuba ka je ka ɗauko harama, shikenan sai ka sake ɗaukowa ka dawo, ka ɗauko ainihin daga ainihin Zulhulaifa. An fahimta? Shikenan kawai, babu laifi. Abin da ya fi dacewa kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am, Allah ya ce wa qatilu fi sabilillah.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To kamar yadda muka faɗi jama'a, ita Suratul Baqara ta sauka ne a Madina. Madina kuma cibiya ce ta harhaɗuwar al'umma iri-iri. Zaman da Annabi ya a Makka sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai, zama ne sun zauna a takura jama'a, saboda sun zauna ne ƙarƙashin gwamnati ta azzaliman sarakuna da masu mulki, su Abu Jahal da su Abu Lahabi. Don haka Annabi da sahabbai sun sha wahala. Mun kawo kaɗan daga cikin irin tarihin wahalhalun da suka sha. Annabi da kanshi wani lokacin sallah zai je ne a Ka'aba, amma sai a je a wulaƙanta shi. Akwai lokacin da ya zo yana sallah, sai suka ce wani irin wulakanci ne za a ce kamar mu ai sallah a gaban mu? Wane ne zai je ya ɗibo mahaifa ta raƙumi da aka yanka a gida kaza da jini ya zo ya ainihin zuba mishi aka? Sai wani matsiyaci daga cikin wannan al'umma ya miƙe ya je kwaso mahaifa da kashin wannan raƙuma, ya zo. Suka ce saurara sai ya yi sujuda tukuna. Annabi yana yin sujuda sai ya zo sai watsa mishi aka. Sai suka yi ta tuntsura dariya, su ne wa Annabi shegantaka da izgilanci. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina gani ana wulaƙanta manzon Allah, ba yadda na iya, ba yadda na iya. Ya ce sai na sheƙa a guje na kira Fatima, na ce ki zo ga mutanen banzan nan ga abin da suke wa Annabi. Fatima ta zo ta yaye wannan datti. Annabi yana ɗago kan shi daga sujuda sai ya miƙe hannun shi, Allahumma alaika bi Quraish, Allah ga Quraisha nan ka kama su. To duk shegantakarsu sun san muhimmancin addu'a a wannan wuri, sai kuma jikinsu ya sanyi. Sai da ku Allah maɗaukakin sarki ya kama su. Annabi ya fuskanci irin wannan wulaƙancin da wahala. Sahabbai irin su Bilal sun fuskanci azaba, domin Bilal kwantar da shi ake a ɗora maramarai a kan ƙirjin shi, ana azabtar da shi, idanuwan shi na fuskantar rana. Sahabi irin Khabbab ibn al-Arat, ana samun garwashi ne a haɗa kamar za a gasa nama, sai a ɗauko shi a yi mishi tsirara, daga shi sai bante, sai a kwantar da gadon bayan shi, a bankare shi, a danne shi har maiƙon gadon bayan shi sai ya ɗiga ya jiƙa wannan gawayi ya mutu. Garwashi ya mai da shi gawayi. Wannan ita ce azabar da aka rinka wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan suka kawo kuka ga Annabi, sai Annabi ya ce ku yi haƙuri, mutanen da an yi musu fiye da haka, ku yi haƙuri. Mutanen da za a zo da mutum saboda ya imani a sa zarto a tsakiyar kanshi a yi ta fafurawa har sai an raba shi, amma wannan bai raba su da addini ba. Ku yi haƙuri, wannan addini Allah zai ɗaukaka shi. Mutum zai tashi daga cikin garin Yaman, Sana'a, ya kai har Madina da shi da dabbobin shi, baya tsoron ɗan fashi, baya tsoron kowa, sai dai kura ko kyarkeci kawai. Ku yi haƙuri, Allah zai tabbatar da wannan al'amari. Ana nan shine Allah ya mai izini ya hijira ya dawo Madina. Da aka dawo Madina, ba a baiwa Annabi izinin ya yaƙi ba. Duk a wannan lokaci ana ƙarƙashin fasfahi saf aljamil, ka kau da kai, kai haƙuri, kai haƙuri, wasbir sabaran jamila, kai kyakkyawan haƙuri. To ana nan sai wannan aya ita ce aya ta farko da ta sauka dangane da jihadi a Makka. Ita kuma matakin farko, ku dubi yadda ta zo. Allah ce waye wa qatilu fi sabilillah, ku tashi ku yi yaƙi wajen kare addinin Allah. Amma suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku. Kun ji matakin farko. Matakin farko abin da aka ce fire for fire, waɗanda suka buɗe muku wuta ku buɗe musu wuta. Wannan ita ce dokar farko. Doka za ta zo kuma nan gaba inda za mu ji Allah Maɗaukakin sarki zai ba da dokar cewa ku yaƙi mutane har sai ya zama addini kaf a duniya na Allah ne.
Amma dokar farko ita ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Waɗanda suke yaƙar ku, to ku tashi ku yaƙe su. Wala ta'tadu, amma kar ku yi ta'addanci. Na daga cikin ta'addanci shine ku kashe wanda bai yaƙe ku ba. Na daga cikin ta'addanci ku kashe yara da mata da tsofaffi da waɗanda ba su saka hannu a cikin yaƙin ko sun ba da shawara ba. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadina. Allah baya son masu ta'addanci waɗanda suke ƙetare iyaka. Jama'a, nan ne za mu saurara insha Allahu ta'ala. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya, za a tashi akan wannan aya a tattauna matsalolin da take ɗauke da su, sannan kuma sai a amsa tambayoyi, to sa'an nan sai a rufe tafsiri, sai kuma Allah ya kai mu azumin baɗi. Amma in Allah Maɗaukakin sarki ya so, bayan sallah akwai ranaku da ake tafsiri a wurin nan, akwai ranakun karatuttukan hadisi, akwai karatuttuka kaza. Sai dai kuma muna da tsari a wannan wuri, shine ba karatun muke kullun dimin da'iman ba. In muka yi karatun, wani lokacin muna ɗage kanmu wata ɗaya, wata biyu, mu ma mu huta, kowa ya je huta, mu je mu ɗan nemi na tuwo da na sawa a baki da na ƙashin miya, sannan kuma an samu a sake dawowa. Saboda haka karatuttukan namu a wurin nan ana yin su ne da gwargwadon yadda yanayi ya kama insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda muka ce, in ya faru an yi ruwa gobe da la'asar, to shikenan karatun yau ya zama shine na ƙarshe. In kuma ba a yi ruwa ba, to ana nan za a yi tafsiri insha Allah, amma karatun Sahihu Muslim ƙarfe 10 na safe insha Allah. Don nan muke cewa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.